Shahararren waƙar da Naziru Sarkin Waƙa ya yi ta a wannan shahararren shirin mai dogon zango, wato shirin Labarina, ta girgiza duniya a yanzu haka. Sai ku biyo mu domin jin cikakken labarin. Amma mai sauraron mu, idan wannan shine karo na farko ka shigowa wannan tasha tamu gawurtacciya, kar ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora labari ko bidiyo, za mu sanar da kai mai sauraron mu a koda yaushe. A yanzu haka za mu iya cewa ita ce waƙar da tauraruwarta take haskawa a duniya, don a satin da ya gabata waƙar ta shiga bakunan mutane. Duk inda ka je maganar waƙar ake yi ko kuma raira ta ake yi, yara da manya. Babu shakka daga lokacin da Naziru Sarkin Waƙa ya wallafa wannan waƙa zuwa yanzu tana da makallata kusan 600,000, wanda a yanzu haka za mu iya cewa babu wata waƙa da take ta trending kamar ta a yau. Yau take sati ɗaya a cikin YouTube ɗin Naziru Sarkin Waƙa, amma ta kai 600,000 da wani abu. Naziru Sarkin Waƙa, babu shakka mutane sun yi matuƙar mamaki akan fitowarsa a cikin fim ɗin nan. Dan da yawa musu idan an ce masu Naziru Sarkin Waƙa yana da role a cikin shirin Labarina, ba sa yadda ko kaɗan. Sai gashi kuwa a satin da ya gabata an nuno shi. Wai shin abin tambayar shi ne, Naziru Sarkin Waƙa dama can jarumi ne ko kuma ya taɓa harkar acting ne a masana'antar Kannywood ɗin? Wannan tambaya ta daɗe a bakin mutane suna ta yin ta saboda fitowar da Naziru a cikin shirin Labarina. Babu shakka Naziru Sarkin Waƙa ya yi matuƙar ƙoƙari wajen yin acting ɗin da ya yi. Kai ka ce acting ɗin acting ne sana'ar tashi, ba waƙa ba. Duba da yadda yake yin acting ɗin, akwai ƙwarewa a ciki. Za mu iya cewa wannan waƙar da Naziru Sarkin Waƙa ya yi ta birthday ɗin Laila za ta shiga jerin waƙoƙin Naziru Sarkin Waƙa na lamba ɗaya, duba da yadda a waƙar ya yi rawa wacce masu kallo sun yi matuƙar mamaki. Duba da yadda Naziru Sarkin Waƙa ya yi rawa wacce za mu iya cewa bai taɓa yin zallar rawa kamar ta a duk cikin waƙoƙin bidiyon waƙoƙinsa ba. Wanda hakan har sai da ya zama abin zolaya gare shi, don har jarumi Adam A. Zango ya yi masa raddi da cewa Adam A. Zango ya wallafa hoton bidiyon waƙar a lokacin da ake ɗaukar bidiyon waƙar, gami da cewa lallai tun da Naziru Sarkin Waƙa ya yi irin wannan rawar, mu idan mun yi ashe ba komai ba ce. Kai kana ji ka san zolayarsa jarumin yake yi. Babu shakka a shekarar nan idan ka cire waƙar Jarumar Mata, babu wata waƙa kamar waƙar nan. Don da yawa ma a harsashen mutane sun fara ikirarin cewa waƙar za ta kafa tarihin da ya fi na Jarumar Mata. Don a yanzu haka ta kama hanya wajen ɗaukar ɗamara, don sai trending kawai take yi a YouTube channel ɗin. Duba da waƙar jarumin ta waƙar Jarumar Mata ta daɗe a kan YouTube ɗin, ita kuma a yanzu take sati ɗaya kacal. A yanzu haka tana da makallata kusan 600,000 a sati ɗaya kacal da sawa a YouTube channel ɗin Naziru Sarkin Waƙa. Babu shakka a satin nan waƙar za ta iya kaiwa 1 miliyan, duba da a sati ɗaya ta kai 600,000 da wani abu. Shi dai Naziru Sarkin Waƙa kowa ya san shahararren mawaƙi ne wanda ya shahara a ɓangaren waƙar masarauta ba ta soyayya ba.
Shi yasa mutane suka ce sun yi mamaki saboda irin waƙar soyayya da ya yi ta birthday ɗin nan. Babu shakka Naziru Sarkin Waƙa, Allah ya bashi baiwar waƙa, sannan kuma ya shigo harkar waƙa da ƙafar dama, don a yanzu haka yana sahun gaba a cikin jerin mawaƙan. Don waƙar nan babu shakka ta sake fitowa da mawaƙin nesa ba kusa ba, duk da shaharar da ya yi. Amma a yanzu yara ma kawai za ka ji suna maganar waƙar. Don za mu iya cewa waƙar har sai da ta zama gasa a wajen jarumai mata na Kannywood ɗin. Duk cikin jaruman ƙalilan ne wanda ba su yi bidiyon waƙar ba, suna bin waƙar. Za mu iya cewa waƙar ta kwanta masa a rai ne. Idan ka sa Rarara a ɓangaren waƙar siyasa, to dole sai ka sa Naziru Sarkin Waƙa a ɓangaren waƙoƙin masarauta. Sai dai shi Naziru Sarkin Waƙa ba iya waƙar masarauta ya tsaya ba, yana taɓa ta soyayya lokaci zuwa lokaci. Shi kuma Dauda Kahutu Rarara layi ɗaya ya riƙe kawai. Masu sauraron mu, me shawarar ku gami da wannan waƙar da Naziru Sarkin Waƙa ya yi a cikin shirin Labarina? Sai ku yi mana comment a shafinmu domin ba ku amsu.